Gaskiya. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne, yau dama kafin ya faɗa ka san haka ne kai. Me amfanin faɗa? Idan abin da ya faɗa ƙarya ne kuma ya mutum zai ƙarya kuma ka biya shi? Ka ba shi tukuici, madalla ka yi ƙarya ga tukuici. Gobe ma ka ƙara kenan. To ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Da haka annabi ce duk wanda zai ce maka dan wani jikan wani, ɗauki ya shi ka watsa masa a fuska. Wannan shine abin da manzo Allah ce uhsu turaba fi wujuhil maddahina. Irin masu yabo ɗin nan, dan wani jikan wani, mai kaza mai dubun dawaki, ɗauki ya shi ka watsa masa a fuska. Cika hannunka da turbaya ka watsa masa, ka ce manzo Allah ne ce. وعن عطاء ابن أبي رباح قال: قال لابن عباس رضي الله عنهما: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ فقلت: بلى. قال: هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: إني أصرع وإني أتكشف، فادعوا الله تعالى لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله ألا أتكشف. فدعا لها. متفق عليه. An karɓo wani hadisi daga Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malamai cikin tabi'ai a Makka, almajirin Abdullahi dan Abbas ne. Yace qala ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas ya faɗa mun, Allah shi kare da a gare shi. Me ya ce da ni? Yace: ala urika imra'atan min ahli aljanna? Shin ba zan nuna maka wata mace cikin yan aljanna? Ga ta tana raye a ban kasa amma yar aljanna ce, kana so in nuna maka? Fa qultu bala, nace ƙwarai, nuna min ita. Qala, sai Ibn Abbas ce: hadhihi almar'atu sauda, waccan matar da kake gani ga ta can bakar fata, ba ma balarabiya bace ba, bakar fata ce. Waccan matar bakar fata can da kake gani, atatin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wurin manzon Allah sai da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa qalat, ta kawo kuka cewa inni usra, ya annabin Allah, ni ina farfadiya. Shine ma'anar usra, bi ma'ana yalhaquni sara. Asara shine mutum ya faɗi. To farfadiya ɗin nan wani lokaci saboda tangarɗa cikin ƙwaƙwalwa ba ta ba mutum saƙonni daidai, wani lokaci kuma saboda shigar aljan a jikin dan adam. Ba dukkan farfadiya bace ba ya zanto sanadiyyar ta ko sababinta shine aljan. Wata aljan ce, wata kuma ba aljan bace ba. Tangarɗa a jikin dan adam ko toshewar waɗansu ramuka cikin ƙwaƙwalwa, iska baya shiga, na haifar da ita, ko toshewar wata jijiya mai raba jini, ita ma na iya kawo ta. An gane ko? Dan irin wannan na faruwa sai ka ga zuciya ba ta kaɗawa daidai, kuma duk gaba ɗaya jikin mutum ya zama wani iri, yawo ya rinka fita ba tare da ya sani ba. To ba dukkan farfadiya ba ce ba za mu ce wani na da jinnu bari a je a yi masa ruƙuya. A'a, sai a bincika, a fara tuntuɓar likitoci, a duba, a auna, a gwada, a gani kila abin bai shafi aljan ba. Har sai in an bayyana duk abin da likitanci ya tabbatar, abubuwa sun komai yana nan daidai cikin jikinsa, kowace gaba da jijiya tana bayar da saƙonni da aikin da aka ɗora mata. To kuma sai a koma kenan a yi tsammanin kila akwai arad na jin, sai a yi masa tambayoyi a ji ko aljan ya shige shi. Ya kana jin kaza, kana jin kaza, kana muggan mafarki, kana kaza, kana kaza, har a samu damar da za a gane kila akwai aljan tattare da shi. To irin wannan sai a yi masa ruƙuya, a rinka yawan karanta masa alkur'ani har a ci nasara, wato aljan din ya fita da shi. Kuma shi sai ya lizanci ibadoji, musamman zikiri. Shi abin da aljan ke so gafala daga zikirin Ubangiji. Amma matuƙar kana da zikiri to ka ɗauki babban makami da zaka iya yakan aljani da shi. Zikirin kwanciya barci, zikirin tashi daga barci, zikirin shiga banɗaki, zikirin fitowa, shiga masallaci, fita daga masallaci, shiga kasuwa, fita daga kasuwa. Dukkan waɗannan zikirai tabbatattu daga manzon Allah shi ya kamata mutum ya san su, ya kiyaye su, ya haddace su, mace ko namiji, ko wane ne kai, in dai kana lazimta wannan sai ga Allah ya taimake ka, ya sa maka albarka a rayuwarka. Kuma sai wanda ya zanto tsari, aljanu ba za su yi wasa da kai ba. Ta ce da shi inni usra'u, ni nikan faɗi saboda sakamakon farfadiya, wa inni atakashafu, kuma lalle ni nikan yaye jikina har tsiraici na ya bayyana saboda farfadiya ba tare da na sani ba. Fad'ullaha ta'ala li, da haka kai mun addu'a, kai mun addu'a. Kada sai manzon Allah ce in shi'ti sabarti walakil janna, in kina so to ba zan yi addu'a ba, ki yi haƙuri da wannan cuta, aljanna ta tabbata gare ki. Wa in shi'ti da autu Allah an yu'afiki, in kuma kin nace sana addu'a to in roki Allah ya warkar da ki. Amma magana aljanna kuma wannan in ya ga dama ki shiga, in bai ga dama ba kuma to wannan hanyar dai kan ta wuce kuma. Faqalat asbiru.
Sai ta ce a to a ƙyale da farfadiya ta, zan yi haƙuri. Faƙalar sai ta ce da manzo Allah inni atakashafu, to yayi jikina da nake da tsiraici fa kuma lokacin da na yi farfadiya, fadu wallahi Allah atakashafa, roƙan mun Allah ta'ala ya zanto cewa ba zan rinka yayi jikina ba, duk inda na yi farfadiya na yi birgima zani na nan jikina ba abin da zai bayyana na tsiraici na. Fada ala sai manzon Allah ya mata addu'a, shikenan. Kullum za ta yi farfadiya, amma kuma daga lokacin zanin ta ya daina warwarewa jikinta. Kaga wani karamci da Allah ya bata, kuma kaga wata mu'jiza ta annabi, ya roki Allah, Allah ya karɓa nan take ana gani. To kaga wannan baiwar Allah farfadiya ce take damunta, amma annabi ya ce in kina so ki yi haƙuri. To sai malamai suka ce banda farfadiya ma kowace irin cuta ta shiga ciki, kamar yadda wadansu hadisan za su zo nan gaba. Ita ta kawo kukan wannan farfadiya ne, kila wani zai kawo kukan zazzaɓi, wani ya kawo kukan ciwon kai, wani ya kawo kukan mura, dukkan dai wata cuta da za ta shafe ka, in kana da ƙarfin hali da imanin da ba za ka kuka wajen kowa ba, za ka jure tsakaninka da Ubangiji cewa bari in nemi ladan Ubangiji. In baka je asibiti ba, babu wanda zai ce ka yi laifi. Amma in ka san baka da haƙuri za ka faɗa, to gara ka je asibiti tun farko ma, kar ka ɓata lokaci da yawa, ka sha wahala kuma ba lada. Amma in za ka iya jurewa ba, sai ka je. Gashi ta zo wurin mai magani, nau'i na magani daban shine manzon Allah, nau'i na magani ta hanyar yin addu'a. Ta ce yi mun addu'a Allah ya warkar da ni. Ta ce in dai za ki haƙuri, ki haƙura da cutar ki ba tare da an warke ba, sakamakon ki aljanna. In ko kina son warkewa to sai in roƙa miki Allah ki warke, shikenan magana ta ƙare. Ta ce a to a bar mun, kar a roƙa mun in warke, a ƙyale inda cuta ta, zan yi haƙuri. Asbir, zan yi haƙuri. Ka duba irin wannan. To da haka kenan neman magani mai hukuncin sa kenan cikin musulunci ga wanda cuta ta kama shi? Ja'izi. Wannan shine zance mafi inganci. Neman magani ja'izi ne. Abin da ake nufi da ja'izi, in ka ga dama ka nema, in ka ga dama ka ki nema. To amma dai galibi waɗansu malamai sukan ce a'a, ja'izi kenan ga wanda yake mai juriya. Amma wanda ya san dama zai ta raki da kuka, to shi gara ma ya tafi neman maganin sa tun farko, kar ma ya tsaya ya bata lokaci da yawa. An gane ko? Amma da mutum zai jure ba zai ji komai ba, ya daga tsakaninsa da Ubangiji shikenan. Imamu Sha'abi, Amir bin Sharahbil al-Sha'abi, ya zo masallaci sai ga wani bawan Allah yana taraki, yana kai wa mutane kukan wata cuta da ta shafe shi. Sai ya kira shi ya ce bawan Allah zo, suka fita wajen masallaci. Ya ce kaga ido na guda biyu, me kake gani? Ya ce ai ina ganin gashi kowanne lafiyarsa kalau. Ya ce to wannan na gefen nan yau shekara 8 ba na gani da shi, ko ban taɓa faɗa kowa ba sai kai a yau, dan in maka wa'azi ka daina kaiwa mutane kukan cutar ka. Shekara 8 yana gani da ido ɗaya, amma ce ko matarsa bata sani ba. Kamanta za mu yi koyaya, kar mai wai abin da kamar wahala gurguwa da auren nesa ko? Kamantawa za mu yi koyaya, fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bil kirami falahu. Dan kamantawa za a yi cikin abin da suka yi, idan muka kasa kashi 100 mu kwatanta kashi 5, 10, 20, muna karawa a hankali a hankali. Rana ɗaya dai ba za ka iya rikidewa ba. Da mujahada ne, fada da zuciya, ja in ja da zuciya, ta ce kaza ka ce kaza, har ka murkushe ta. Da haka ne mutum yake kaiwa martaba ta kamala. Ba wai a daren ɗaya ko rana ɗaya daga kaji wa'azi zaka zama to kamulin mutum ba. Ba haka ba ne ba. Ba wai dan kai karatu lokaci guda shikenan zaka zama kamili ba. Sai a hankali a hankali kana koya kanka kamala din, kuma kana alaka da waɗanda suke masu kamala. Kullum idan kana son kamala, karatu sauraron Qur'ani da hadisi shine zai baka kamala. Abu na biyu, duk wanda za ka yi abokantaka da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za su shigaltar da kai ba. Duk wanda za ki yi kawance da su su zanto su ma masu sauraron karatun Qur'ani da hadisi ne, ba wanda za ku yi abin nan ba. Irin yadda waɗansu suke exchanging ɗin video cassette na funinnika daban-daban na tsiyata ko na fitsara, ke kuma ya zanto kuna exchanging ɗin video cassette na karatun tafsiri, na Qur'ani, na hadisi, na kaza na kaza, dan wannan shi ke raya zuciyar ɗan adam. Wancan duk hayaniyar duniya ce, ƙarya za a shirya dan a ci kuɗinka, a ci kuɗinta, a ci kuɗina. Ba haka ba ne ba, dukkan fininnika ba wasan kwaikwayo ba ne ba. Tsara shi za a yi a sa ka kuka, a hana ka barci kan abin da yake ƙarya ne. Kai kafin ka saya ka san ƙarya ne, amma abun mamaki yadda kake dariya ko kake kuka shine babban abun mamaki. Kafin ka sayo a matsayinka na mai sayan dukkan wani abin da zaka saya na fim ko na gida ko na waje, ka san ƙarya ne, tsara kitsawa aka yi, wasan kwaikwayo ne.
Ma'ana amma tare da haka sai kai dariya, kai kuka, ka kasa tashi kai sallah. Da haka ba abin da zai rayar da zukata sai Alkur'ani mai girma, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ƙaramin riba bace ba a rayuwarka, a gidanka ya zanto akai kaset na tape recorder na Qur'ani ko na hadisi ko na fiqh ko na wani ilimi na addinin musulunci. A motarka akwai, a office ɗinka akwai, a ko ina ɗinka akwai. Da ɗan littafin ka na addinin musulunci, kana da ƙaramin labirari ɗinka cikin gida, kana son ka tarbiyyanci yaran ka kan wannan tsarin. Littattafai na addini na larabci ne, wanda aka rubuta da turanci ne, da Hausa ne, da kowane yare da kake ganin a gidanka ana fahimta, ka kawo su ka jera su. Kun ga wannan idan kuna so ku karanta ga su kaza, ga su kaza, wannan ga amfaninsa, wannan ga amfaninsa. Video ƙasar ka zo ka jera su, kun ga wannan tafsirin malam wani ne, wannan karatun malam wani ne, wannan hadisin malam wani ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kun gan su nan su ma yana da kyau dai mutum ya dan rinka ji. Da haka za ka lallashi matarka, ka lallashi 'ya'yanka, har ka iya kawo juyin juya hali a cikin gidanka. Ba ka iya da ƙarfi lokaci guda ka ɗauki bulala ka riƙe ka ce yau daga yau sai hadisi. Abba, a sai ka tafi Libya, ka zama irin ɗan terrorist. Saboda haka tafi Libya ko ka tafi Iran, haka za su ce da kai. Haka. A hankali za ka bi cikin hikima, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan, har ka samu ka shiryar da su. Aikin shiryar da iyali ba ƙarami ba ne ba. Da haka wannan kuma shine abin da zai tabbatar maka rayuwa mai kyau kai da su. Allah shi mana gamdakatar. Fada'alaha, manzon Allah ya mata addu'a, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Abdurrahman, shine Abdullah ibn Mas'ud. Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullah ibn Mas'ud yana ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka riga shiga musulunci tun farko farko, tun abin da zafi. Yana ɗaya daga cikin sahabbai masu falala. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, ya ce khuzul qur'ana min arba'a, ku karɓi Qur'ani daga wurin mutum huɗu. Shaida ce daga manzon Allah cewa su mahaddata ne, masana ne game da littafin Allah. Na farko Salim Maula Abu Huzaifa, na biyu Abdullahi bin Mas'ud, na uku Ubay bin Ka'ab, na huɗu Mu'az bin Jabal. Haka annabi ya jera su cikin hadisi su huɗu: Salim Maula Abi Huzaifa, Abdullahi bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'az bin Jabal. Annabi ya ce ku karɓi hadisi wajen su. Sannan ke cewa radi, ku karɓi Qur'ani wajen su. Sannan ke cewa raditu li ummati ma radiya la habnu ummi abd. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya yarda al'umma ta su yi, na yadda na sa hannu su je su yi. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya yarda wa al'umma ta su yi, ya ce na yarda musu, na san ba zai yarda musu da abin da ke shirme ba ne ba. Shaida daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu gashi ina ganin manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, yahki nabiyyan min al-anbiya, yana kawo mana hikaya ta kissar wani annabi cikin annabawa. Darabahu qaumuhu, mutanensa sun dake shi, fa admahu, har sun fitar da jini a jikinsa. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, wannan annabin yana shafe jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Ubangiji na, yi gafara ga mutane na dan ba su san abin da suka yi ba, ba su san abin da suka yi kai ba. Wato Abdullahi dan Mas'ud ke faɗawa ɗalibansa wannan hadisi dan tsabar haddace abin da annabi ya faɗa, ce ka anni anzuru ila rasulillahi, yanzu nan kamar gani ga annabi lokacin da yake hikaito wannan magana. Wato kenan kowace zakira kwakwalwarsa ta tuno masa kenan har irin rigar da annabi ke sanye da ita, har ina ya fuskanta gabas ko yamma, har wani irin tufafi ne a jikinsa ko yanayin jikinsa, hai'a da murmushi ko rashin murmushinsa lokacin da ke hikaito maganar. Abdullahi dan Mas'ud ya haddace ba kalmomin ba, gaba ɗaya zatin annabin da sifofinsa ya haddace. Ka anni anzuru, kamar gashi ina duba ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi, yahki nabiyyan, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa. Wane ne wannan annabi? Sun sha bamban. Waɗansu suka ce wannan shine annabi Nuhu alaihi salam, shine wanda mutanen suka cutar da shi, suka dake shi har suka fitar masa da jini. Tare da haka yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Waɗansu malamai suka ce to idan kun ce Nuhu ne wannan, za mu ga abin nan ya ci karo da zahirin Qur'ani. A zahirin Qur'ani annabi Nuhu bai ce a musu gafara ba, cewa ya rabbi la tazar alal ardi Min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Cewa ya Allah, kar ka ƙyale ko mazaunin gida ɗaya a ban ƙasa cikin kafirai, rusa su da gargaza su gaba ɗaya. Ya Ubangiji, idan ka ƙyale su za su hallakar da bayanka, ba wanda za su haifa sai ɓata gari, fajiri, kafiri shi za su haifa, don haka ba su da amfani, a hallakar da su. To ya za ka kwatanta wancan abu da Alkur'ani ya ce da nan gurin? Lalle wannan ya nuna wani annabi ne daban, ba annabi Nuhu ba. Amma su malaman da suka ce annabi Nuhu ne suka ce i ai wannan baya cin karo da juna. Ta yi ya roƙon musu gafara lokacin yana tsammanin za su yi imani, amma daga baya yayin da Allah ya yi masa wahayi ya sanar da shi ba za su yi imani ba, to daga nan sai ya ci gaba da wancan addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Kun gane da kyau? Dan an sanar da shi ta fuskar wahayi daga baya, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. An yi wahayi gare shi cewa waɗanda suka samu sun samu, sauran ba za su taɓa yin imani ba cikin mutanenka. Wanda ya yi da to shikenan, amma dai ba saura da zaka ƙara samu. Kun gane da kyau? Amma dai abin da yake zahiri, wato ya fitowa fili, lalle wani annabi ne daban ba annabi Nuhu ba. Wannan annabin ana malamai da dama sun ce yana cikin banu Isra'ilawa. Saboda me? Saboda suka ce cikin marwaita wannan hadisi akwai Imam Bukhari, shi kuma ya kawo wannan hadisi cikin Kitabul Anbiya inda yake jero annabawan banu Isra'il, sai nuna wannan ma wani annabi ne cikin annabawan banu Isra'il. Kuma a ɗabi'ance su banu Isra'ilawa, musamman Yahudu, su ne waɗanda suka rinka cutar da annabawa, suka yi yunkurin kashe waɗansu, suka cutar da waɗansu. Fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun, kamar yadda nasin Qur'ani ya nuna. Lalle su ake tsammanin za su yi wa annabi ta'addanci irin wannan. Ala kulli halin, babban abin da za mu fahimta cikin hadisin shine hadisin na nuna mana haƙuri. Gashi annabi ne fa cikin annabawa, Allah na kaunarsa, mutanensa suka dake shi, ba duka kaɗai ba, har jini na zuba, har kuma yana share jinin da hannunsa, tare da haka yana roƙa musu gafara. Dan Allah haƙuri ya kawo wannan ko rashin sa? Tabbas haƙuri ne. Yana cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Malamai suka ce ƙarƙashin nan al'amura guda uku alal aqalli zaka kalata. Abu na farko haƙuri. Abu na biyu mayar da martani da kyakkyawa idan an maka mummuna. Dama Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ko idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Idan an yi maka mummuna, kai mai yadda martani da kyakkyawa. To kaga wannan annabi an masa mummuna, amma ya mayar da martani da me? Kyakkyawa. Su sun dake shi, sun zubar da jini jikinsa, shi kuma na cewa rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Abu na uku, bayar da hanzari ga mutane in suna cikin jahilci. Yayin da mutum ya jahilci shari'ar musulunci, to baka damuwa da dukkan al'amuran da zai maka, sai dai ka rinka juriya, dan sai ka jure zaka iya gyara shi, in baka jure ba zaka iya gyara shi ba. Shi ya fahimci shari'a ba daidai ba, da haka zaka iya zuwa da wani abu na musulunci ya faɗa ma bakar magana. Zaka iya zuwa ka fahimtar da shi wani abin da zai amfane shi, ya mayar da martani ce baya so. Sa'ilin nan dole kai sai ka zanto ya ba da uzuri. Gashi wannan annabin yana ba su uzuri, rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ba su sani ba ne ba, da sun gane lagwadar abin da na zo da shi da ba su yi mun haka ba. Wato kenan ana baiwa mutane mai kenan hanzari. Shi yasa ake buƙatar mai wa'azi da malami mai karantarwa, kowace irin karantarwa dole sai yayi haƙuri. Da likita da malami dole sai sun yi haƙuri. Ai yana daga cikin tsarin kiwon lafiya. Ai shi likita ba zai mayar da martani ba in mara lafiya ko da zagin sai ko da malam sai ka zo kana ƙoƙarin nema masa lafiya, yana faɗa maka bakar magana, amma kana lallashin sa, kana me kake so ka gyara a jikinsa? Abin da yafi sauƙi ne fa, amma tare da haka aka ce sai ka haƙuri. Shine tangarɗar da ta shafi jiki. To ballantana kai malami wanda ba abin da likita ke gyara kake gyara ba. Shi likita yana gyara gangan jiki, ka kana ne ƙoƙarin ka gyara mai zuciya, wanda zuciya ta fi wahalar gyara sama da gangan jiki. To in an buƙaci likita da haƙuri sau ɗaya, kai da zaka gyara zuciya ka magance cutukan da ke cikinta na hasada da girman kai da jiji da kai da jin na'isa, wannan fa ake so ka cire, ka sanya tawazu a wajen. Shirka ake son ka cire, ka sa tauhidi. San sha'awa da barna ake so ka cire, ka sanya ayyukan da'a. Mutum ne yake zuwa disco night, ake son ka cire wannan daga zuciyarsa, ka cusa son qiyamul layli.
Tahajjudi. Abba, ai ka san kai ba garma, kuma ka san ka ɗauki da laba gaba. Ai sai a hankali. To da haka duk abin da zai faɗa maka, duk abin da zai ce da kai, sai ka rinka juriya. To ba za ka koyi wannan ba kuma sai kana karanta tarihin annabawa da suka wuce baya. Ɗauki Suratu Hud gaba ɗaya ta ka ji kissar annabawa, ko Suratu Shu'ara ka ji kissar annabawa, ko Suratul Araf. Anan aka jero annabawa gaba ɗaya, ana faɗin kowa ga abin da ya ce da mutanensa, ga abin da suka ce masa. Kai sai ka ga ashe har yanzu ba a faɗa ma 1/10 abin da aka faɗa musu. Shikenan sai kai haƙuri. Kun gane ko? وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id Al-Khudri da Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare su. An النبي صلى الله عليه وآله وسلم, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala, manzon Allah ya ce: ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allah biha min khatayahu. Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah suka ce manzon Allah ya ce: ma yusibul muslima min wasabin, ba wata wahala da za ta shafi mummuni. Ma yusibul muslima, ba abin da zai shafi mummuni, min wasabin, na wahala, wasab wato wahala kenan, shine ta'ab. A abin da ka min nasabin kai wahala, nasab shine ta'ab wato wahala kenan. Wala wasabin, ko wata cuta, wato da alwasab da almarad duk ma'anarsu ɗaya. Wala hammin, ko wani bakin ciki mai fuskantowa, wala hazanin, ko wani bakin ciki da ya riga ya faru. Sukan bambance tsakanin alhammu da alhazanu. Alhammu alamun hasara ta tunkaro ka, wata barazana ta tunkaro ka, abin bai riga ya faru ba amma kana jin tsoron faruwarsa dan ga alamunsa. Wannan ke sa mutum mai damuwa. To irin damuwar da ake ji kafin ta riga ta faru, ga ta ta fuskanto mutum, ita ce alhammu. Amma alhazanu abin da ya riga ya faru, amma faruwarsa ta sa kana cikin jin takaici har yanzu. Wata hasara ta kama ka cikin dukiyarka, wata karayan arziki, wata mutuwa, wani abu da aka yi maka, abin da ya riga ya faru yanzu takaicin kake ji, to shine alhazan. Kun gane ko? Ma yusibul muslima, ba abin da zai shafi musulmi, min nasabin, na wahala, wala wasabin, ko cuta, wala hammin, ko damuwar da ke fuskanto shi, wala hazanin, ko damuwar da sanadinta ya riga ya faru, wala azan, ko dukkan wani abu mai musguna wa ɗan adam. To wannan gamamme ne, azan ya shafi kowane irin abu da zai musguna maka, ya cutar da kai, ya yi maka ba daidai ba. An gane ko? Wala ghammin, ko abin da ya shafi gham, wato shi alghammu suna fassara shi da cewa wato damuwa wadda take ta dindindin kusan yankewar ta zai maka wahala, ko kuma cutar da take iya samun mutum wadda take baya tsammanin kaucewarta da gaggawa, shine alghammu. Ba abin da zai shafi mutum da ya na kowane nau'i daga cikin nau'ikan abu mai bakanta rai, mai musguna rai, hatta shaukatu yushakuha, hatta kaya da zai taka ta, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face sai Allah ya kankare masa wani abu na zunubansa a sanadiyar wannan abu. Amma yaushe? Idan yayi ne, idan yayi haƙuri. Duk abin da zai shafe ka. To ka kuma dan adam koyaushe cikin matsala yake, ba yadda za a yi dan adam ya ce ya fita daga matsala. In dai an yi ka bil adama, to an riga an yi ka a matsayin wato ainihin cikin matsala, babu yadda ka iya da ranka. Haka manzon Allah ya yi zane cikin wani hadisi da ya zo can gaba da nisa. Manzon Allah ya yi zane mai kusurwa guda huɗu, murabba'in zane, kamar zai zana katangu guda huɗu na ɗaki. A tsakiya sai ya yi ɗigo. To da ya wannan ɗigon sai ce, kaga wannan katangun guda huɗu, ajalin ɗan adam kenan. Shi wannan ɗigon na tsakiya ɗin shine ɗan adam. Duk inda yake kenan mai ajalinsa yana kewaye da shi. To daga jikin wannan ɗigon na tsakiya sai ya ja wani dogon zane har ya fita waje da wannan kewayen. Sai ce wannan burin ɗan adam kenan. Burinsa har ya ƙetare mai ajalinsa. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan zama kaza, zan zama kaza, duk ciki baya ajandar zan mutu. Amma kuma dole akwai mutuwa a ciki. Amma dai zan yi kaza, zan yi aure. Haka ne Malam Isa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan hau kujerar zaɓe, zan yi ko meye mutum ya zana su. Amma galibi mutum yakan shiryo abu ne da ya wuce ajalinsa.
To jikin wannan dogon zanen wanda shine ajali, wanda har ya fita wajen kewayen nan, sai ya waɗansu zanuka haka, ɗaya, biyu, uku haka. Yace to waɗannan da kuke gani, waɗannan zanukan su ne matsalolin rayuwa. Idan ka kayar da wannan, sai wannan ta taso. In ka kayar da wannan, sai wannan ta taso. Babu yadda za har ka mutu ka rabu da su. Duk talaka ai idan ka ce menene matsalar ka, musamman talakan Najeriya, ta zai mai kuɗi, kuɗi. To dan girman Allah, babban matsala ta farko shine bai taɓa kama 20,000 tashi ba, da ko 200,000 ka bashi ka ce ga zakka. Matsalarsa ta farko ya zai yi ƙirga, dan baya so ko matarsa ta gane. Duk inda yake yana rurrufe abin ne haka. A babban matsala a ranar ba zai barci ba, in kiyamun lalle yake ranar ya manta wallahi. 200,000 ba wani kiyamun lalle ranar kuma sai bayan hankali ya kwanta. A ina zai ajiye, ya zai yi ƙirga, ba wanda. Matsalarsa ta farko kenan. Kuma daga lokacin nan bukatu sun budu. Inda buƙatar masara ce, yanzu kuma waɗansu bukatu ne za su karu daban wanda ba na masara. Haka mutum har ya mutu baya rabuwa da matsala. In ka ce meye matsalar ka, gidan haya, ba shi gida nashi na kai, zai ce to kuma wannan yayi kaɗan, ina ma mutum zai samu ya wannan girma cikin irin GRA ɗin nan. Ba shi wani sai ji kuma ina ma irin na wani ne. Haka ne har mutum ya mutu baya rabuwa da matsala, ya ga wannan, ya ga wannan. Guri baya karewa, matsaloli ba sa karewa. Yau kai rashin lafiya, gobe matar kai, wata rana ɗanka yi wannan, wata rana wani abokinka. Ba yanda za a yi ka rabu da matsala har ka mutu. To mutumin da ya san wannan shine gaba ɗaya abin da ya shafi tsarin rayuwarsa da Allah ya tsaro masa, kuma babu yadda ya iya, a haka za a tafi. Duk kuɗinsa, duk sarautarsa, dan Allah me ya kamata mutum yi? Ba sai ya haƙuri ba? Sai ya haƙurƙurtar da zuciyarsa, sai ya lallashi zuciyarsa. Dan saboda abin da sa ake buƙatar haƙuri shine sai ka samu lada cikin al'amura. Kuma kar ku ce ina nufin neman magani baya cikin haƙuri. Ka iya neman magani kuma tare da haƙuri, shine baka yawan kuka ga mutane. In ba wanda ya kama dole ya sani ba. Alkawali kuka yi da mutum ka saba masa, me yasa ka saba? Rashin lafiya, kaga wannan ka faɗa, ba kuka ka kai masa ba. Amma yawan raki shine ba a so. An gane ko? To don haka ne kowane irin abu zai same ka, dole ka zanto kana haƙuri. Muttafaqun alayhi. Mala ya ce wal wasabu al maradu. Abinda ake nufi da al wasabu a larabci shine al maradu, wato ainihin cuta. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala dakhaltu ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yu'aku, fa qultu ya rasul Allah innaka tu'aku wa'kan shadida. Qala ajal, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Qultu dhalika anna laka ajrayn? Qala ajal, dhalika kadhalika ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi wa huttat anhu dhunubuhu kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud. Yace dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wa huwa yu'aku, alhalin yana cikin fama da zazzaɓi. Wato wannan filin ana kawo shi ne mabani lil majhul, yu'aku, wato an jarrabe shi da ciwon zazzaɓi. Fa qultu, sai nace ya rasulullah innaka tu'aku wa'kan shadidan. Yace ya annabin Allah, lalle kana fama da zazzaɓi fa mai tsanani. Qala, sai annabi ce ajal, lalle ƙwarai da gaske. Kaga annabi ma ya ba da shaida zazzaɓin yana da tsanani. To suka ce me ya kafa hujja? Waɗansu suka ce kila ya taɓa jikinsa ne ya ji zafi. Waɗansu suka ce kila alamunsa ya gani na rauni da rashin ƙwarin jiki tattare da shi, har ya gane cewa lallai cutar ta yi tsanani. Manzo Allah ce inni u'aku kama.